Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 5 ga Janairun 2005 aka kori Admiral biyu na sojin ruwan Najeriya da suka ɓatar da jirgin ɗanyen man fetur na sata. Kotun soji ta ce ta kori Riya Admiral Babatunde Kolawole da Riya Admiral Francis Agbiti tare da rage musu mukami zuwa matsayin kwamado. Matsayin Riya Admiral a sojin ruwa daidai yake da na Manjo Janar na sojin ƙasa. A ranar 8 ga Oktoban 2003 ne dai da ƙarfe 5:30 na yamma aka kama wani jirgin ruwa a yankin Niger Delta mai suna MT African Pride shaƙe da ɗanyen man fetur tan 11,300. Farashin fetur ɗin ya kai dala Amurka miliyan 70 daidai da naira biliyan 10 a wancan lokacin. Wannan ita ce mafi girman satar ɗanyen man fetur da aka taɓa bankaɗowa a Najeriya. Baki ɗaya ma'aikatan jirgin su 22 'yan ƙasashen waje ne. 18 daga cikinsu 'yan ƙasar Rasha ne, sai 'yan ƙasar Romaniya biyu da 'yan ƙasar Jojiya biyu. Nan take aka tasa ƙeyarsu zuwa Legas inda aka gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai, bayan watanni 23 ana ta tataɓurza, kotu ta same su da laifi amma ta yanke hukuncin a sake su su koma ƙasashensu. A ɗaya ɓangaren kuma sai muƙaddashin babban hafsan rundunar sojin ruwan Najeriya ya ba da umarnin a saki jirgin da ɗanyen man da aka sato a cikinsa. Sai dai, kwamandan shiyar yamma na rundunar sojin ruwan Najeriya Riya Admiral Bob Manuel ya ce ba zai iya sakinsa ba sai ya samu umarnin a rubuce. Har tayin cin hancin dala 10,000 aka yi masa. Sannan kuma tsohon ƙaramin ministan tsaro mai kula da rundunar sojin ruwa Olu Ogunloye ya umarce shi ya saki jirgin, amma dai bai amince ba. Ana cikin haka ne kuma aka haɗa baki da wasu daga cikin hafsoshin sojin da ke gadin jirgin, inda aka juye fetur ɗin da ke cikinsa zuwa wani jirgin na daban a ranar 2 ga watan Nuwambar 2003. Da Riya Admiral Bob Manuel ya samu labari sai ya kafa kwamitin bincike domin hukunta waɗanda suka tafka wannan aika-aika. Sai dai ranar 5 ga watan Yulin 2004 sai ga oda daga shalkwata an sauya wa Bob Manuel wurin aiki, inda aka mayar da shi kwalejin horar da manyan hafsoshin sojin Najeriya da ke Kaduna a matsayin mataimakin kwamanda. Wata guda bayan mayar da shi Kaduna ne kuma mai faruwa ta faru, inda aka wayi gari sojoji sun saki jirgin ruwan a cikin watan Agustan 2004. Wannan lamari ya jawo rudani a faɗin Najeriya. Don haka Majalisar Wakilai ta yi sammacin babban hafsan rundunar sojin ruwa Riya Admiral Afolayan da babban sifetan 'yan sanda Tafa Balogun domin bin bahasin abin da ya faru. Ita ma rundunar sojin ruwa ta ƙaddamar da nata binciken, inda a cikin watan Oktoban 2004 ta tuhumi manyan hafsoshi uku da hannu a ɓacewar jirgin. Hafsoshin sun haɗa da Riya Admiral Bob Manuel, Riya Admiral Babatunde Kolawole da Riya Admiral Francis Agbiti. A rana irin ta yau kuma wato 5 ga Janairun 2005 aka wanke Riya Admiral Bob Manuel daga duk wani zargi tare da yanke hukuncin kora da rage mukami ga ragowar biyan. Shi Agbiti an same shi da laifin sakaci da rashin bin umarni, yayin da shi kuma Kolawole aka same shi da laifin sakaci, rashin bin umarni, ƙarya da haɗa baki. Sai dai wannan hukunci da aka yanke musu ba tare da ɗauri ko cin tara ba, ya sa mutane da dama na ganin da hannun manya a cikin wannan badakalar. A hakan ma sai da Riya Admiral Agbiti ya ɗaukaka ƙara har zuwa kotun ƙoli, kuma cikin watan Fabrairun 2011 kotun ta wanke shi. A cewar kotun ba a bi ƙa'ida ba wurin korarsa daga soja, kasancewar biyu daga cikin waɗanda suka yanke masa hukunci ya riga su kaiwa muƙamin Riya Admiral da kwanaki 2. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.